Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Saliyo ta sami sabon shugaban ƙasa Julius Maada Bio wanda aka rantsar a daren jiya, sai dai yana fuskantar ƙalubale daga ɗan takarar da ya kayar. Kotun kolin Brazil ta baiwa tsohon shugaban ƙasar Lula da Silva umarnin soma zaman gidan yarin shekaru 12 da aka yanke masa saboda aikata rashawa. Za mu ga wani sabon wasan kwaikwayo da aka shirya a nan London domin nuna rayuwar jagoran juyin juya halin Afirka, wato Thomas Sankara. Saliyo ta sami sabon shugaban ƙasa, an rantsar da Julius Maada Bio ne a daren jiya. Jim kaɗan bayan an ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Asabar. Ya dai ta sami nasara ne akan Samura Kamara na jam'iyyar APC. Sai dai Mr. Kamaran ya ce zai kalubalanci sakamakon zaɓen. Ga dai rahoton da Haruna Shehu Marabar Jos ya haɗa mana.
Sanar da sakamakon zaɓen ke da wuya sai magoya bayan Julius Maada Bio suka cika unguwanni suna murna.
Na fi kowa murna a duniya, na sha wahala tsawon shekaru 10.
Ƙasar nan ta fita daga ƙangin bauta, mun kasance cikin tasko tsawon shekara 10, amma a yau Julius Maada Bio ya 'yantar da mu.
Bayan sa'o'i 2 da sanar da sakamakon zaɓen ne sai aka ga wani baƙon abu, wato gaggawar rantsar da sabon shugaban. An rantsar da shi ne a wani otal a Freetown, saɓanin a ofishin shugaban ƙasa.
An shiga sabon babi. Mutanen wannan ƙasa sun zaɓi samun sauyi.
Mr. Maada Bio mai shekara 53 ya yi kusan rayuwar shi ne a aikin soja. Yana kuma ɗaya daga cikin sojojin da suka taimaka aka hamɓarar da gwamnati a 1992. A 1996 ya zama shugaban ƙasa na ɗan wani lokaci kafin a gudanar da zaɓe da kuma miƙa mulki ga farar hula. Yanzu sabon shugaban ƙasar ya gaji wata ƙasa da ke da ɓangaren kiwon lafiya mai rauni sosai da kuma ɓangaren ilimi mara kyau. Wannan matar ta ce ɗaya daga cikin manyan manufofin da ya magana a kansu shine bayar da ilimi kyauta. Tana gani hakan wani muhimmin abu ne ga ci gaban ƙasar. Sai dai Mr. Maada Bio zai game da ƙalubale wajen aiwatar da manufofin nashi, saboda jam'iyyar shi ba ta da rinjaye a majalisar dokoki. Saliyo dai ƙasa ce da ke da rabuwar kai na ƙabilanci. Sannan kuma abokin hamayyar shi Samura Kamara ya ƙalubalanci sakamakon zaɓen. Sai dai sabon shugaban ƙasar ya sha alwashin haɗa kan 'yan ƙasar.
Ƙasa ɗaya ce muke da ita, Saliyo, kuma dukanmu ɗaya ne.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Kotun kolin Brazil kuwa ta yanke hukunci cewa dole ne tsohon shugaban ƙasar Luis Inacio Lula da Silva ya soma zaman gidan yarin shekaru 12 da aka yanke masa saboda aikata rashawa. Mr. Lulan dai ya shigar da buƙatar kada ya kasance a tsare. Sai dai alƙalan kotun sun yi watsi da wannan buƙata. Ga rahoton Alhaji Dioro Kulbali.
A wurin masu sukar Lula, wannan lokacin murna ne yayin da yake kusantar shiga kurkuku.
A koda yaushe attajirai da ke da lauyoyi masu kyau suna ɗaukaka ƙara har sai an tabbatar da laifi a kansu. Yanzu ta ƙare wa Lula, shi bai fi ƙarfin doka ba.
Wannan ne lokacin da aka yanke wa Lula hukunci. Carmen Lucia ce mai shari'a ta 11 da ta zaɓi ɓangaren da ra'ayinta ya karkata. An shafe fiye da sa'o'i 10 ana kaiwa da komowa akan ko a ƙyale Mr. Lula ya zauna cikin walwala yayin da yake ɗaukaka ƙara akan laifin da aka same shi da shi. Masu goyon bayan Lula dai sun shafe yini ne a hedikwatar ƙungiyar ma'aikatan tama da ƙarafa da ya taɓa jagoranta. Da farko sun yi ta murna lokacin da wasu alƙalan suka yanke hukuncin da yi wa Lulan daɗi. Magoya bayan nashi sun yi ta cewa Lula shugaba ne a wurinsu a koda yaushe.
Sai dai yanzu da alamun hakan da wuya. Lula dai mutum ne wanda aka samu rabuwar kai a Brazil saboda shi. Ya hau mulki ne a 2003 da manufar kawo sauyi. Ya yi mulki ne a lokacin da aka samu gagarumin cigaban tattalin arziki, abin da ya ba shi damar kashe kudade wajen fitar da miliyoyin jama'a daga kangin talauci. Sai dai an same shi da laifi a binciken da ake yi kan badakalar cin hanci mafi girma a ƙasar.
Tô vendo meu país.
Ƙasata na kaucewa daga kan hanya, mutane na rasa dukkan 'yancinsu. Ina son abubuwa su canza, kuma zan ci gaba da fafutuka har zuwa ƙarshe.
Wannan dai babbar zubewar mutunci ce a wurin mutumin da a baya yake ɗaya daga cikin 'yan siyasar da aka fi so a duniya. Wannan kuma wata rana ce mai cike da tarihi a siyasar ƙasar Brazil.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Prime Minister Bangladesh Sheikh Hasina ta bayyana takaicinta game da rashin ci gaban da ake samu a aikin maida 'yan gudun hijirar Rohingya zuwa Myanmar. Ta ce duk da yarjejeniyar da ƙasashen biyu suka kulla a watan Nuwamba, ci gaban da aka samu kalilan ne ko ma babu shi. 'Yan Rohingya fiye da 700,000 ne suka tsere zuwa Myanmar. Saudi Arabia za ta buɗe wato gidan sinimarta ta farko bayan da ta ɗage haramcin shekaru 35. Hakan dai wani ɓangare ne na wata yarjejeniya da Saudiyyan ta kulla da kamfanin da ya fi yawan gidajen sinima a duniya, wato AMC. Shirin da ake yi dai shine na buɗe gidajen sinima 40 a garuruwa 15 a cikin shekaru wato 5 masu zuwa. An karrama tsohon shugaban Burkina Faso Thomas Sankara a wani wasan kwaikwayo a nan London. Ana dai kallon Thomas Sankara a matsayin jagoran juyin juya hali a ƙasar ta Burkina Faso. A shekarar 1987 ne aka yi masa kisan gilla shekaru 4 bayan hawansa kan karagar mulki. Gadi Aminu Abdulkadir da ƙarin bayani.
Shekaru fiye da 30 bayan mutuwarsa, har yanzu ana magana kan jaruntakar Thomas Sankara, kuma ta ci gaba da zama wani abun bayar da ƙwarin gwiwa ga wasu, har kuwa a wajen nahiyar.
This is just a provocation for us to retaliate.
Wannan sabon wasan kwaikwayon a London ya taɓo lamura daban-daban na shugabancinsa, sannan ya taɓo irin ƙarfin kwarjininsa.
He was in power for just 3 years.
Shekara 3 kawai yayi yana mulki. Ya san cewa abin da yake yi yana da haɗari ga rayuwarsa da kuma makomar Burkina Faso. Don haka ya yi ƙoƙarin sauya lamura a ƙasarsa.
Thomas Sankara na da buri guda, saka Afirka saman kome sannan a hannun 'yan Afirkar, somi da ƙasarsa. A lokacin shugabancinsa ya ɗauki matakan da suka kyautata dogaro da kai ta fuskar tattalin arziki da kiwon lafiya da kuma bayar da fifiko kan ilimi.
Thomas Sankara mai fafutuka kan 'yancin mata ne, ya ɗauka cewa mata na da muhimmanci ga juyin juya hali. Ƙasar ba za ta iya ci gaba ba tare da su a matsayin takwarori.
Wasan kwaikwayon wani biki ne, to amma kamar dukkanin wasanni na kwaikwayon Shakespeare abun kaico ne kuma. Duk da irin nasarorin Thomas Sankara, manufofinsa sun mayar da wasu ƙungiyoyi saniyar ware. Iyalansa sun yi amannar abokinsa Blaise Compaoré, wanda ya zama shugaban ƙasa daga bisani, na da hannu a kisansa a shekara ta 1987. Compaoré ya musanta zargin, to amma har ya zuwa yau babu wanda aka gurfanar a gaban shari'a kan kisan nashi. To amma kamar yadda Sankaran ya ce, yayin da za a iya kashe masu aƙidar juyin juya hali, ba za a iya kashe manufofinsu ba.
To a filin wasanni kuma, yanzu haka ana wasannin zagayen kota final, karawar farko kenan na gasar Europa League. Arsenal na fafatawa a gida da CSKA Moscow. Kawo yanzu dai Arsenal na da 4, CSKA Moscow na da 1. Sannan Atletico Madrid na wasa da Sporting Lisbon. Atletico Madrid na da 2, Sporting Lisbon tana nema. A wasannin Commonwealth kuwa, Ingila ce a saman tebur bayan da ta samu zinare 6 a ƙarshen rana ta farko. Hudu daga cikin zinaren da ta samu ta same su ne a wasannin kaya. Tawaga Afirka ta farko da ta ɗauki zinare a gasar ita ce Afirka ta Kudu, inda Henry Schoeman ya nasara a wasanni uku a dunkule na triathlon na maza. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.